أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, mamallakin ranar sakamako, wanda ya kawo rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, rana mai albarka, ranar Asabar, 12 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara 1448, wanda yake daidai da 27 na tsammanin ga watan 6 miladiya shekara 2021. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya maras adadi bisa ga ni'ima ta lafiya da rayuwa da ya mana, ya kuma sa mu cikin waɗanda suke musulmai masu bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa cikin dukkanin ababen da za mu faɗi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsarkin niyya. Ina mai farawa da ba da haƙuri cewa zan yi program har na sa lokaci ƙarfe 9, wallahi aka yi ta samun matsala, gashi yanzu kusan lokaci ya riga ya tafi. To amma zan yi program ɗin a gurguje ne gaskiya. Program ɗin shine kamar yadda na saka cewa menene matsalar Alkanawi ne da Dutsen Tanshi. Lallai duk wanda ke bibiyan Alkanawi a waɗannan kwanaki zai ga cewa kamar akwai matsala tsakaninsa da Dutsen Tanshi. In nace Dutsen Tanshi, gabaki ɗaya Dutsen Tanshi, masu karantarwa a Dutsen Tanshi. Domin an ce Dutsen Tanshi su ne suka fi zuwa kusa zuwa ga kunnuwa da ƙwaƙwalen masu ji da kuma saurare. To meye matsalar Alkanawi ga Dutsen Tanshi? Menene haɗa Alkanawi da Dutsen Tanshi? A kwanan nan akwai abin da ya faru sakamakon ɗaya daga cikin manyan maluma da suke garin Bauchi ya zo yana wa'azi, kuma malami ne sananne, masanin aƙida, masanin tauhidi. Ya zo yana wa'azi, sai ya yi wata kalma, ɗaya daga cikin waɗansu waɗanda suke da'iya, sai a irin tasa fahimtar sai ya ga cewa kamar kuskure ne. Ya fito ya yi gyara da irin uslubinsa. Kuma alhamdulillahi wannan babban malami, kasantuwar shi ɗin bawan Allah ne wanda a kullum burinsa ya ga cewa mutane sun fahimci addini ne daga tushe, sai ya zamana ya fito ya nuna cewa gyaran da shi wancan da'iya ya masa ya karɓa, tare da cewar ya yi bayani ga duk wanda ya fahimci bayanin, shi ba manufarsa ba kenan yanda shi wancan ya fahimta. Sakamakon haka sai shi Sani Alkanawi ya fito sai yake nuna cewa ai ba haka ya kamata ba, da kamata a bi shi wannan babban malami ta ƙasa. Wanda kuma ga duk wani mai buɗaɗɗiyar zuciya mai son haɗin kan al'umma, musamman ahli sunna wal jama'a, lallai abin da ya faɗin nan haka ne. Haɗin kan al'umma ya fi komai muhimmanci. A bi mutum ta ƙasa a lokacin da ake ganin kamar ya yi wani kuskure, a same shi ta ƙasa a kira shi, wane kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ko kuma kaza ɗin nan akwai gyara, ko kuma kaza ɗin nan ba mu fahimci me kake nufi ba, ko da ka ƙara bayani. Wannan abu, Allah ya ji ƙan shi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Abin da ya faru kenan lokacin da ya ta samun saɓani tsakaninsa da wasu 'yan bid'a, ya yi wasu alfaz, sai suke ganin cewa kamar waɗannan alfaz ɗin ba daidai ba ne, har ma suka yi ta binsa da sharri, suka yi ta binsa da ƙazafi da ƙage.
A wannan lokaci ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya fahimtar da su cewa wannan abu fa ga manufarsa, kuma kusan ko su ma da suka zo karatu daga baya Allah ya ta matsan bakunansu suna furta irin abin da shi ɗin ma ya furta, wanda a kansa suka yi ƙaransa cewa ya taɓa hakkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kasantuwar haka sai ya zamana a lokacin an samu wasu daga cikin mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ahli sunna, sai suka yi ta jifan dakta da rashin uslubi, cewa bashi da uslubi na isar da saƙo. Wasu kan ma suka ce eh, tabbas ya shiga abun nan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, karatun haka yake, amma yanda aka isar da saƙon ne ba haka ba. Kenan sun tuhumce shi da rashin uslubi, salo na isar da da'awa. To a wannan karo shi Sani Alkanawi yana ɗaya daga cikin wanda sakamakon saɓani da ke tsakaninsa da shi dakta ya fito yi wasu maganganu, ba ma maganganu ba, ya yi silsila sosai wanda yake zama ba ɗaya ba ba biyu ba, don ya nuna cewa lallai fa Dr. Idris Abdulaziz fa yana kan kuskure. Ya yi wannan zama, ya yi ya ƙara, ya maimaita, ce zai ta yi. To ba zaman ba ne matsala, ba martanin ba ne matsala, abin da yake faɗi a martanin su ne matsaloli, wanda akan haka muka fito muka yi ta magana. Kasantuwar iya imaninmu ba dakta ba ne kaɗai zai iya samun matsala ko kuskure a lokacin da yake da'awa, ba dakta ba ne kaɗai. Kusan ka iya cewa ba wani malami da ba zai iya samun waɗannan ababe ba in ma fa yayi, ba kuma cewa muka yi bai fi ƙarfin yayi ba. To amma in ma yayi, ka samu ba shi kaɗai ba ne yake da irin waɗannan kurakurai. Amma Sani Alkanawi baya fitowa ya kafe kyamara ya ce zai yi ma sauran martani, sai ma shi malaminmu, sakamakon saɓanin da ke tsakaninsu. Wanda a ciki akwai wasu abubuwa guda biyu, banda maganganu na cin zarafi da cin mutunci da ya ta yi, wanda mu ba mu kama ɗaya malaminsa, ɗaya daga cikin malamansa muka musu irin haka ba, ba kuma wai don ba su da kurakurai ba. Guda biyun nan, abin farko shine ya tuhumci malaminmu da cewa ya da'awan annabta, wanda har ma yake cewa wannan kalmar ma kafirci ne. Da duk wanda suka saurare shi sun san ya faɗi haka. Abu na biyu, ya zo ya nuna cewa ai malaminmu shi yake ɗaure ma 'yan Boko Haram gindi. Abin da shafi Muhammad Muhammad na Suleja, sa'an nan kuma da waɗanda ya ce ya bar tafiyan ɗariƙa ya dawo sunna, shine Dr. Husaini mazaunin Libya, ɗan Kano. Akan haka babu irin cin mutunci da bai ma Dr. Idris Abdulaziz ba, shi Sani Alkanawi. Mun fito mun yi ta maganganu, a lokacin ya yi ta maganganun da ya saba na jifanmu da jahilci, wauta, da cewa mu ba mu kai ma ya zauna da mu ba, ba mu kai ma ya kula mu ba. A'a, shi malaminmu shine sa'ansa a inda yake faɗi, malaminmu shine sa'ansa. Wannan ababe sun yi ta faruwa. Ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ikonsa ya zo ya karɓi ran rayuwar malaminmu, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. To zaman da na yi a yau ba wai na yi zama don yi martani ba ne, a'a, sai don sakamakon wani bidiyo da na saurara na shi Sani Alkanawi yau da safen nan, wanda kusan da sunana ma ya buɗe bidiyo. Wani abunsu ya haɗa shi da wani, ya fito yake martani ma wancan. To a garin martani, ina ganin da za mu yi haƙuri, wanda suka fara kira, zan buɗe layin kira, amma ba yanzu ba, da Allah a yi haƙuri.
Don kusan ma yau program ɗin kira kawai za mu bayar tun da lokaci ya ƙure na minti kamar guda 10 haka, sai mu sauka sai wani lokaci saboda lokacin ya riga ya ƙure. To, ya zo yana martaninsa sai ya kama sunana, sai yake cewa shi kusan dama ya ma bar kula 'yan Dutsen Tanshi. Ya ce sakamakon akwai wani ɗalibi daga cikin ɗalibin dakta a Dutsen Tanshi, Aliyu, Ali ma yake cewa, wanda ya fito lokacin rasuwan dakta ya ce wai ai Sani Alkanawi ya yi murna na mutuwan dakta. Ya ce to tun daga nan ya fahimci cewa ba Allah ne a gabanmu ba, ya faɗi maganganun da yake so ya faɗi, wanda a baya ya faɗi kusan irin wannan. Nan ma wani program yake sai ya ce Ali ya fito ya ce tun da har Ali ya fito ya ce duk wanda ya taɓa malamin su za su ɗuɗɗura masa ashar, za su zage shi, za su yi waye. Ya ce to tun daga ne fahimci ma mu ba ma masu karatu ba ne. Ya dai faɗi abubuwan da ya saba faɗi, wanda shi daman ba zai iya yin bidiyo ba in bai yi zagi ya ci mutunci ya faɗi irin wannan munanan kalamai ba, ba zai iya yi ba. To alhamdulillah, abubuwa ne suke a fili. Abubuwan da Sani Alkanawi yi magana a lokacin da yake tattauna matsalansa da wancan bawan Allah da suka samu matsala da shi, sai yana cewa Dutsen Tanshi, sai yana gamewa kusan mutum ɗaya cire, ina tsammanin Malam Ya'u. Amma duk wasu masu karantarwa a wajen ya jahiltar da su, wawaye ne, jahilai ne, ba kalmomin da baya mana amfani da su, yara ne. To, da Allah zan buɗe layin kira a gaya mana wai shin me kuka fahimta ne, meye matsalan Sani Alkanawi ne da Dutsen Tanshi? Tambayar kenan kawai. Wace matsala ce tsakanin Sani Alkanawi da Dutsen Tanshi? Tare da cewa a yanzu malamin ya rasu, kuma kowa shaida san ya kafe malamin, ya yi ta masa ababe iri-iri. To shine muke so dan Allah a gaya mana menene matsalar Dutsen Tanshi wanda ya sa Sani Alkanawi kullum in ya tashi kawai Dutsen Tanshi, wanda mun san ba shine kaɗai mai karantarwa ba. Sauran masu karantarwa me ya sa hankulansu baya kawowa Dutsen Tanshi? Abin da ya faɗa min na farko kenan, banda wasu abubuwa da ya ta maganganu a kayi na cewa na ishin Muhammad Muhammad Suleja da ishin shi Dr. Hussaini mazaunin Libya ɗan Kano. Matsalan da ta faru lokacin da ya zo yana wannan magana, ina jin sai waɗannan yara suka yi ta masa magana akan cewa in dai adalci ne, me yasa kai da kace a ringa kira ta ƙasa, shin akan wasu ne bai shafi wasu ba? Watan shine dakta ba za a kira shi ta ƙasa ba? Domin duk abubuwan da suka faru nan, Sani Alkanawi bai taɓa kiran dakta ta ƙasa ya kira shi ya masa magana akan waɗannan abubuwan da ya kafe shi ba. Balma da ake tambayansa sai yake nuna cewa a wancan lokacin fa in ba a kira shi ta ƙasa ba laifi aka yi. Yayi wannan maganganu cewa in ba a kira dakta ta ƙasa ba laifi aka yi, a lokacin da har ma yake ganin nuna cewa mutumin da hala ko an kira shi ma ba karɓa zai yi ba, da wasu maganganu da irin nasa. To waɗannan bayan Allah ya suke nusantar da shi cewa to shi dakta bai cancanci a masa wannan, in alfarma ce bai cancanci wannan alfarman ba ne a kira shi ta ƙasa ka kafe shi. Amma yanzu wasu kuma kana ganin cewa da aka zo aka kafe su ba a kira su ba, kana ganin ba a musu adalci, wanda kuma daman fahimtar mu kenan. Kada ka zo ka kafe mutum, musamman wanda kake mai kyakkyawan zato, ka zo ka ce za ka kafe shi ba tare da ka kira shi ta ƙasa ya ƙi ya gyara ba, in ya tabbata ma kuskure ne. To ya ta jahaltar da mu, mu yara ne. Shi ba ruwansa da ƴan Dutsen Tanshi, ya fi ƙarfinsu, duk cikinsu babu wanda ya isa ya tattauna da shi maganganu. To kafin buɗe layi, Ali Dutsen Tanshi ban san wanda yake karantar wanda Sani Alkano ya girme shi ba. Gaskiya ban san shi ba.
In ko akwai shi, to ba zai wuci mutum ɗaya ba. Amma duk sauran babu wanda Sani Alkanawi zai iya girmansa ta ɓangaren shekaru. Na biyu, da yake cewa su wawaye ne, su kaza ne, a dai wanda suke karantarwa a Dutsen Tanshi, ban san wanda bai da digiri ba. Wasu ma suna da shi a boko, suna da shi a addini. Wasu ma ba guda ɗaya ba, digirin ya kai guda biyu. Wasu ma kai za ka iya cewa wasu ma suna da uku. Amma Sani Alkanawi yana ganin cewa shine kaɗai mai ilimi. Dutsen Tanshi babu wanda ya kai tattauna da shi. Mu yara ne. A lokacin da mafi ƙarancin shekaru a cikinmu za ka samu shine mai 40. Amma duk da haka mu yara ne. Akwai masu 45, masu da shida, masu kai akwai masu 50 har fiye da haka. Amma dukan mu yara ne a wajen Sani Alkanawi. To mu san shekarun Sani Alkanawi nawa ba ne. Na biyu kuma ba mu san Sani Alkanawi irin karatun da yi da har za a ce wai ya fi ƙarfin duk 'yan Dutsen Tanshi ba. Shin muƙabala shine ilimi? Idan kana muƙabala, kana tattaunawa da wasu, shikenan ka fi kowa ilimi? Kenan duk wanda baya muƙabala bashi da ilimi, Sani? To mun gode. Tun da alhamdulillah ka ce kai ne kaɗai mai ilimi, mu ɗin wawaye ne, mu ɗin jahilai ne, mu ɗin waye. Alhamdulillah, akwai bayin Allah da su masoyanka ne, mabiyanka ne, amma waɗannan kalamai da kake faɗa sun san ba haka ba ne. In ka ce mana wai mu jahilai ne duka, wallahi sun san ba haka ba ne. Domin ni ban san wani jahili a Dutsen Tanshi ba, babu wanda ba karatu yayi ba. Babu wanda ba karatu yayi ba. Babu wanda ba karatu yayi ba. Kuma ma masu kunnuwa su suke saurare. In har haukan ake karantarwa, masu adalci za su yi hukunci. Kuma wannan magana fa kada ka manta ba a fa kan ɗaliban ka fara ba. A'a, har shi malam ɗin ka jijjefe shi da irin waɗannan. Cewa a'a, ana kamai gulma, dama shi sana'ansa kenan, gulma ya fi so da sauransu. To, a taƙaice dai ƙadiyyarka da Malam Idris wanda ya sa mu muka har muka fito muke sa baki, ba wai dan ka girme mu ba, ba wai dan ka fi mu wai sanin ya kamata ba, bal ma iya cewa kamar mun fi ka sanin ya kamata. Domin kai in ka tashi kullun jahiltar da mu kake, zagin mu kake yi. Mu ko muna so ne da kake cewa wai mu a tarbiyyar da aka ba mu kenan, ka nuna mana ko kuma saurare su kalli abin da kake yi da abin da mu muka yi, su fahimci wane ne aka bashi gurɓataccen tarbiyya, wanda zai ringa zagin malamai, yana zagin malami, yana nuna malamin bashi da kima, bashi da mutunci, a lokacin da wannan malami ya haife shi, ba wai ya girme shi ba, ya haife shi. Dakta ya haife ka, amma babu irin cin mutunci da baka masa. In laifin malam ta ɓangaren Dr. Husaini, ya ce Dr. Husaini yana hidimta wa sunna, ai ta yanda ya san Dr. Husaini haka ya san ka, duk a social media ya san ku, bai zauna Dr. Husaini ya san ya ɗabi'unsa suke ba. Kuma a asali duk wani musulmi kyautata mai zato ake yi. Da Muhammad Muhammad na Suleja da Dr. Husaini dukkansu ɗalibai ne da suka nuna cewa sun shigo tafiyar sunna, kuma suka nuna cewa suna son wannan tafiya ta dakta da irin karantarwarsa. Shi kuma ya aminta da su a karan farko, saboda ba wani abin da ya bayyana masa a fili wanda ya nuna mai cewa waɗannan gurɓatattu ne kamar yadda kai a lokacin kake faɗa. Domin kowa zai magana bisa iya iliminsa ne. Shi ya kyautata mu zato ne kamar da kai ma ya kyauta ma zato. Ka zo Dutsen Tanshi ya baka kujeransa, digirinsa fa uku. Kai fa in kana digiri bata wuce ɗaya ba, halama yanzu kake na biyu. Shi fa digirinsa uku, bayan tajriba da yake da su. Ya ga yau, ya ga gobe. Bi ma'ana ya ga jiya, ya ga yau a ɓangaren da'awa. Duk da cewa kana cewa ba abin da akwai wanda sun fi shi hidimta wa sunna, shi ko kusa da su ma bai zai zo ba. Wanda kaga waɗannan maganganu wasu maganganu ne son zuciya. Na iya cewa ni a tawa fahimtar, masu kira in sun kira da Allah su kuskurantar da ni. A tawa fahimtar, a cikin malaman Najeriya, Dr. Idris yana daga cikin mutum ukun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa bayi suka fahimci haƙiƙanin wane ne Allah, suka fahimci haƙiƙanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai bambanci tsakanin mahalicci da wanda yake abin halitta. Suka fahimci hakkokin Allah ashe fa daban, hakkokin Annabi sallama daban. Suka ma fahimci sunna, suka ma fahimci ma fa cewa ashe gaskiyan nan fa faɗinta ake ma koma wane ne. Wallahi tallahi yana daga cikin su, ba zai fita daga ɗayan mutane uku ba a duk faɗin Najeriya. Amma babu irin ƙasƙantar da shi da baka yi. Mutumin da an fahimci addini ba a Najeriya ba har a wajen Najeriya ta sanadiyyan wannan abubuwan da yake gabatarwa na karatuka. Amma ka zo ka ci mutuncinsa, kake nuna cewa ba a fahimtan abin da yake wai rusa ma sunna yake ƙoƙarin yi, rusa sunna yake yi. Mutanen da suka fahimci sunna ta hanyar dakta, ba na tsammanin za ka ɗaga malaminka guda ɗaya ka nuna shi wanda aka fahimci sunna ta sanadiyyarsa kamar yadda aka fahimci sunna ta sanadiyyar dakta. Ba na tsammanin kana da wannan malamin. Amma kana da shi, ka ɗaga shi ka nuna shi. Mu mun yi imani malaman sunna nan dukkan malamanmu ne, kuma kowa da rawan da ke takawa. Ba kuma za mu buɗi baki mu zagi wani ba a cikinsu, saboda mu mun san ma'anar, mun san amfanin su ma al'umma. Amma ba za mu zo mu ce wai rusa sunna suke yi ba, kamar yadda kai kace dakta rusa sunna yake, abin nan yake yana ɗaure gindi ana rusa sunna. Wallahi kyakkyawan zato yayi ma Muhammad Muhammad da Dr. Husaini kamar yadda kai ma ya ma kyakkyawan zato. Haka nan yanda ka zo ya ɗau ya baka kujeran ka hau, haka su ma ba su kujeran suka hau. Yanda kake matsayin ɗalibi a wajensa, bi ma'ana ko da bai karantar da kai ba, kai matsayin kai ba kauci matsayin ɗalibi a wajensa ba, haka su ma ɗauke su matsayin ɗalibai. Domin kai Sani ba malami ba ne a wajensa, kai ɗalibi ne. Su kuma sauran maluman nan da kake ƙoƙarin ka nuna cewa sun wuce dakta a shekaru, in akwai wanda suka girme shi ɗaiɗaiku ne a cikinsu. Na biyu kuma karatu da yawansu ya ma riga su fara karatu. Kaga kenan ba a cikinsu a dai Najeriya ban san wani malami za ka ɗaga shi a yanzu wai a kai shi gaban, a kai dakta gabansa wai a ce wa dakta ɗalibi ba ne. Ban san wannan malamin ba, wallahi ban san shi ba. Sai dai a babin ɗalibtaka na cewa a da ya karanta da shi, amma a matsayinsa na yanzu ko a gaban waye a Najeriya sunansa malami ne, saboda falle uku yake da shi. Wallahi falle ukun nan kuma duk an ce eh yayi. Haka duk inda je sunansa malami, kai kuma in dai a gabansa ne sunanka ɗalibi ne Sani. Amma ba cin mutuncin da baka yi. Zaka ta ɓangaren Dr. Husaini da shi Muhammad Muhammad kenan ya kyauta masa zato ne a matsayin sa na ɗaliban ilimi kamar da kai ma kyauta ma zato yayi. In ko ka dawo ɗaya ɓangaren wanda ka zo ka ce mai shi annabi ne, ya ce shi annabi ne, ya yi da'awan annabtaka, kai wannan kalma ta kafirci ne, to mu har a cikin yan bid'a ma ba mu ji wanda ma suka mai wannan ba in ban da kai. Wanda suka fito suke ta irin waɗannan ababe, sauran ƴan uwanka su karan kansu bana tunanin har yanzu fahimtar su kenan. Kamar da kace kai dumartan da ka masa babu ɗaya da ka janye. To bana tunanin a yanzu ka tambaye su wanda suka fito suka yi program a kansa a baya, su ma suka bi tafarkinka na nuna cewa wannan magana da ya ce to shi ma ba abin da zai faɗa sai gaskiya, ba zai yi ƙarya ba. Ka ce wai annabi ne, shi yayi da awan annabtaka, annabi ne kawai ma'asumi. To bana tunanin sauran yanzu ka tambaye su za su iya faɗin haka. Domin me? Saboda akwai ababen da in ka kalli mutum ka kalli irin da'awarsa, to akwai maganganun da in ya faɗa in ma kai ne ilimin ka bai kai ba, in ma kuma in akwai kuskure to ba kuma zaka ce wai manufarsa ba kenan, ba ma zaka fara fitowa kai wannan maganar ba. In ma kuskure ne zaka yi iya bakin ƙoƙarin ka ne ka nusantar da shi, amma ba za ka taɓa fitowa ka ce wai yayi da'awan annabtaka har ka ce da kafe kyamara ba. Su ma ƴan uwanka da suka yi wannan abu ba na tunanin a yanzu suna da wannan fahimtar, amma in suna da ita dole za mu buɗe layi su ce eh fahimtar su dakta yayi da'awan annabtaka. To wannan su ne matsaloli guda biyu da mu muke ganin cewa kake da matsala da Dutsen Tanshi a na zahiri, amma saɓaninka da malam shi ya jawo, shi yasa ka ɗauki waɗannan matsala. Saɓaninka da shi, kuma saɓani da shi ɗin nan abu ne da kai ne kusan za a iya cewa ka karye gaban nan ka sauka daga tafarki, domin zama aka yi da kai aka ce ku ya ku masu da'awa wanda kuke da saɓani ku yi haƙuri in har abu ya faru tsakaninku a kira juna ta ƙasa. Zaman nan da aka yi babu wani babban malami daga Kano da aka yi zaman da shi, Don haka kenan in har malami daga Kano ya wani abu, malami ɗan uwansa ya masa martani, wannan baya daga cikin wannan magana da aka tattauna. Ku ne ɗalibai a matsayinsa da ya ɗauke ku ‘yan uwa, duk da wasu ku ‘ya'ya ne a cikin ku a wajensa, amma ya ja ku a jika, yake nuna muku cewa kada a ringa gaggawan fitowa ana raddi, saboda ɗinki a fara daga wannan mataki har a je sama kan sauran malamai. To abu ya faru, ya fito ya ma wani malami martani, kai kuma ka zo ka kafe shi ka masa martani saboda maganan da ga maganan da aka yi da kai, wanda shi wancan malami ne, shi ma dakta malami ne, amma kuma lura da kai da dakta, kuma kai ɗalibi ne, shi kuma dakta malami ne. Haka akwai bambanci. Ka zo ka kafe shi kai ta wannan surutayya, ka ce ya yi da awon annabtaka, wanda kuma ya ce maka bai yafe maka ba, kuma za ku je gaban Allah da shi. Ka zo ka ce ya ɗaure ma 'yan Boko Haram gindi, wanda kyau ta zato ya yi, kuma irin abubuwan da Muhammad Muhammad ya zo yake yi da abin da Dr. Hussaini ya zo yake yi, ba su yi shi a rayuwar malam ba. Bal lokacin da kake cewa malam ya ce wai Muhammad Muhammad mujtahidi ne, wallahi wannan magana kowa ya san ba haka take ba. Domin a lokacin guda da ya ce wannan ijtihadin sa ne, sai kuma ya ce to amma ina baka shawari ka je ka karatu. Yanzu da a ba da shawari ma mujtahidi je karatu? Yanzu in har malam ya yarda cewa Muhammad Muhammad ya kai martaba ta ijtihadi, to zai kuma ce ya ba shawari je karatu? Haka ai babu batun ya je ce ya ba shawari je karatu. Kenan kai ka san abin da yake nufi da ya ce kamar yadda Malam Muhammad Gumi yayi shi ma ya ijtihadi akan sallah da siyasa. Ai kai ka san manufan da yake nufi. Kai ka san manufar da yake nufi. A ɗauka ma a gurin faɗin da kake ganin hakan kuskure ne, kira shi ta ƙasan da aka yi magana da kai mana. Malam, ka ce wani mujtahidi, me kake nufi? Ijtihadin sa me kake nufi? Haka in gyara ne sai ka mai ta ƙasa. A ina ganin tun da dai kalmar ijtihadin nan akwai sharuɗa, wannan bawan Allah bai cika sharuɗan nan ba, malam bai dace ka ce masa ijtihadin sa ba, sai ka ce kawai wani abu na daban fahimtar sa misali, sai ka masa gyara. Domin ba cewa aka yi maka shi ma'asumi ba ne, amma baka mai gyara ta ƙasa ba, ka zo kafe shi yana ɗaure mai ƴan Boko Haram gindi, yana waye yana waye. Wannan fa su ne yasa muke fitowa muke magana, amma ba wani abu ba ne. Ba ma gaba da kai mu, kai ne ka riƙe mu da gaba. Dutsen Tanshi ba ta gaba da kai, Dutsen Tanshi ta ma manta da kai. Kuma duk yanda kake cika baki, Sani Alkanawi, in dai matsala ta ilimi ne a Dutsen Tanshi babu wanda ba zai tattauna da kai ba. Wallahi alazim babu, duk Dutsen Tanshi babu wanda ba zai iya zama da kai ba. Kada ka ɗauka kaman kafi kowa ilimi ne, ba haka ba ne. Dan kana muƙabala da suwaye da suwaye da suwaye, duk wannan ba shi na cewa kafi kowa ilimi ko kafi kowa fahimta addini ba. Kuskure kake faɗa, Sani Alkanawi. Ka bar irin waɗannan ababe, irin waɗannan ababe ba daidai ba ne. Ka ringa nuna cewa kai ne kawai kafi kowa, amma duk Dutsen Tanshi ba wanda ya fi ka. Kuskure ne wallahi, ko kuma ba ma wanda zai iya tattauna da kai, kuskure ne. Kuma kana abunka da wani, ka tsaya da wani, kada ka ce wai lalle zaka zo ka dawo kan wasu wanda su bai shafe su ba. In wancan ya fito ya rubutu, tsakani da Allah zaka iya bugowa yanzu ka yi rantsuwa cewa turo shi aka yi? Da Allah ina roƙonka dan girman zatin Allah, idan har ka aminta da cewa lallai kana kan gaskiya cewa turo shi aka yi rubutun da ya maka ko kuma bidiyon da ya maka, don Allah muna so ka bugo ka yi rantsuwa ka ce ka rantse da zatin Allah turo shi aka yi, kamar yadda duk abin da farka cewa Dutsen Tanshi da suke turowa. Mu dai mu ce mun barka da Allah, sai dai mu ce mun barka da Allah saboda sharri da kazafin da kake mana. Ba za mu fito mu ce maka kai kaza irin abin da kake gaya mana wawaye jahilai ba, ba za mu gaya maka ba, ba za mu gaya maka ba, saboda mu mun san cewa kana da ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya baka. To ba za mu ce maka kai wawa ne, kai jahili ba, domin wanda suke da digiri biyu, wasu ido biyu suke da shi, sun wuce a kai Alkano ka ce musu wawaye, saboda dukkan suna da sana'a. Duk ɗan Dutsen Tanshi da gan shi yana da sana'a. Duk ɗan Dutsen Tanshi da gan shi babu wanda baya da falle ɗin na digiri, wallahi al'azim babu. Kowa daga gan shi ne yana karɓi abin nan, yana kan karatu. Da haka babu wani wawa a ciki, babu wani wawa. Kamar yadda kuma Allah bai alƙawari cewa dole sai kowa iliminsa ya kai naka kafin ya zamanto ya san me yake yi ba. Bal akwai wanda su ma ilimin su yafi naka a Dutsen Tanshi. To amma in sai wai he lallai sun zama irin naka ne, to ai Allah ne kaɗai zai iya wannan aikin, kai ba za ka iya ba, Sani. Haka ba mu da grudges da kai, Sani. Duk abin da kake faɗi, wallahi al'azim Zagin mu da kake yi duka je ka ci gaba da yi, amma mu iya ilimin mu shine Dutsen Tanshi ɗalibai ne wanda suke karantarwa kuma ake fahimtar karatunsu daidai bakin gwargwado, kamar da shi ma malamin nasu Allah ya sa yanzu ana ta fahimtar karatunsu, wanda ba su fahimta da ba ma yanzu suna ta kan fahimta. Allah ya saka mai da alkhairi. Don haka daman ba martani zan yi maka ba, tambaya ce da Allah, ko me kuka fahimta, wace matsala ce tsakanin Sani Alkanawi da Dutsen Tanshi? Eh, namban da zaka yi kira, in zaka yi kira, zaka yi mudakala shine 080 32 82 30 20, 080 32 82 30 20. Da Allah muna so in ka bugo ne mu ji kai ka faɗi, kana ganin kan wai menene matsalar tsakanin Alkanawi da Dutsen Tanshi? Kuma in har Dutsen Tanshi take da matsala da Alkanawi, insha Allahu ta'ala mu yi alƙawari za mu gyara. Wannan alƙawari muka yi, insha Allahu ta'ala za mu gyara, insha Allahu ta'ala. Wannan abin da muka yi alƙawari kenan. In dai mu muke da matsala da Alkanawi, to lallai kuwa insha Allahu ta'ala za mu gyara. Haka in har Allah ya sa, dan na kamar network ɗin bai da kyau, amma wanda ya samu ya shigo, Allah muna so ya gaya mana shin abubuwan da ke faruwa, Alkanawi zai ce duk ƴan Dutsen Tanshi wawaye ne kaza ɗin nan, wai me yayi laifin da Dutsen Tanshi ta masa? Kuma shin kun gamsu cewa shi dakta yayi da awan annabtaka kamar yadda Alkanawi ya faɗa? Shin kun gamsu cewa lallai dakta ya ɗaure gindi ma Dr. Husaini da kuma Muhammad Muhammad ba wai babin kyautata zato bane, kuma yanzu baya raye bai san ma me suke yi ba? Duk wanda network ya bashi dama, in ya so da Allah in ya kira sai ya bamu gudumawarsa, dan naga akwai matsalar network. Wannan shine muna so mu san menene matsalan Alkanawi da Dutsen Tanshi. Shin Dutsen Tanshi sun masa laifi? Eh, sun masa. Me laifin? Za mu gyara. In ba su masa ba, to me yasa shi yake ta irin waɗannan abubuwa? Sai ya zo ce ma ba zai yi ba, kuma sai ya zo sai ya yi. Wannan ababe su muke so da Allah, inda a samu daman shigowa a mana magana a kansu, ko ta WhatsApp. Mun fi so dai ma ta WhatsApp ɗin ne ma kawai. Ga wani yana kira yanzu insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Malam, kana jin mu?
Eh, yana ji Shek. Kana ji na?
Eh, muna jin ka. Irin mudan ne bai da abin nan.
Subhanallah. Bari sake kira Shek, bari sake kira.
A ci gaba, ina jin ka, ci gaba. To. Na fahimci kamar muryar wayar mun tana ba ƙara sosai. Lamban dai da muka bayar 080 32 82 30 20. Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah.
Shek, barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari a wannan lokaci.
To barka dai.
Take na jira.
Eh, bismillah.
Suna na Aminu Shaibu daga Nasaru.
Na'am.
Ake suna na Aminu Shaibu daga Nasaru.
To Malam Aminu. Bismillah Malam Aminu. Ka ji muke magana a kai.
Na kira dan Eh, na ji tafkin da kuke tattauna akan Sani Rabi'u Alkanawi.
Na'am.
Akan shi menene matsalarsa da Dutsen Tanshi.
Eh.
To Allah shiga ta wannan matsalar ai sai wato ga duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke gudana yau da kullum.
Na'am.
Wato matsala ce da ta shafi abin da ya shafi hasada ce zunzurutanta.
Matsala ce ta shafi
Hasada da Allah ya jarrabe shi ta dora wa kansa.
Okay, Hasada, kana fahimtar cewa kamar akwai matsalar hasada.
Hasada ce sun zurutunta, mutum ne da Allah ya jarrabe da son nuna iyawa, kullum ba wanda ya iya sai shi.
Allah ya jarabe shi da son nuna iyawa, ba wanda ya iya sai shi.
Ba wanda ya iya sai shi.
Subhanallah.
Da ka hatta shirya bai son wani ya zama shi ne sanadin shiryar bayi sai ta hannunsa.
Wato hatta shirya ma in dai ba ta hannunsa bane baya so, baya jin daɗi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wal iyazu billah.
Saboda abin da ya faru a daidai wannan gabar shine in ka kalla wannan ɗabi'ar shi ga dukkanin malaman sunna waɗanda suke yi da gaske.
Na'am.
Ba iya da Dutsen Tanshi ba, amma da Dutsen Tanshin ya fi bayyana saboda tasirin Dutsen Tanshin a cikin al'umma, amma da da'awar sunna.
Na'am.
Ka fahimta, Sheikh?
Na fahimta, na fahimta.
Kwanan nan akwai ɗan uwa Garkuwa, wanda Professor Garkuwa wanda yake Gombe.
Kwanan nan akwai
Ɗan uwa Garkuwa, Professor Garkuwa wanda yake Gombe, wanda ya samu matsala ta maganganu da kan yan dariƙa.
Na'am, Garkuwa wanda yake Gombe.
Eh, wanda ya yi magana akan zuwansa gaban Sharu Sale.
Eh, yayi magana kan Sheikh Sharu Sale.
Eh, so bayan ya je aka samu su ƴan uwa Ahlus sunna daga Kano suka mai nasiha.
Na'am.
Wanda lokacin da suka mai nasiha, ai Alkanawi madadin ya yaba da ƙoƙarin da suka yi wajen tahziri da suka masa da gyara da suka masa, sai yake cewa wai me yasa bai je gurin da Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ba? Babu munasabar faɗi sunan Malam Sani Rijiyar Lemo.
Wai me yasa mene wai Sheikh? Wai me yasa mene?
Me yasa Garkuwa bai je gurin Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ba?
Me yasa Garkuwa bai yi mene ba, Sheikh?
Bai je gurin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ba.
Bai je wajen Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ba.
Eh, da yake Kano ya je gurin wasu. To kenan kaga ba gaskiyar ya kalla a karin kanta da aka gaya masa ba.
Wannan haka ne.
Wasu mutane da suka ware ne wanda sai a gurin su kaɗai gaskiya take zama gaskiya.
Gaskiya ne. Okay, to kaga lalle akwai matsala in dai haka ne.
Wannan ɗabi'arsa ce. Kisa yanzu ta abokan da a wasu a Kano, malam, ga wanda yake bibiya zai ga ba su tare da shi, bai tare da su, saboda me? Mutum ne da yake da munafunci a tare da shi.
Ya subhanallah, ya subhanallah.
Yawa, ai hasken da Allah ya wa dakta da bai da tasiri, malam, ba za su damu da shi ba, musamman shi bai damu da shi ba.
Allah sarki. Kai.
Amma hasken da Allah ya wa dakta da albarka da Allah ya sa majalisin dakta, lokacin da dakta ya rasu sun ɗauka majalisin da ya zama babu shi zai zama labari.
Lokacin da dakta sun ɗauka majalisin zai zama labari.
Sun ɗauka dai mutu zai zama bashi, shi kenan sun nike gurin, sun dama sun ɓata mai gurin kafin gurin.
Sai kuma cikin iko Allah, Allah ya ci gaba da riƙe majalisin.
To kuma Allah ya ci gaba da riƙe majalisin, wanda kusan a tarihi babu wani majalisi da mai majalisin ya rasu bai yi rawa ya suwa su wannan majalisin da suka shi a wannan ƙasar ta waje da muke ciki mai albarka.
Allah sarki, Allah sarki. Allah ya ci gaba da tsare wannan majalisi.
Amin. To wani malam, ina mana bishara gaba ɗaya mu wajen ɗaliban wannan wuri. Kada wannan ya dame mu, ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa.
To shikenan. Allah ya ƙara ƙarfa mana gwiwa insha Allah.
Kuma kamar yadda shi malam yake faɗa da cewa sako ya je, to wannan saƙon ne yake zuwa ya sa hankalin sai tashi.
Wannan haka ne, sako ne yake isa shi yasa hankalinsa yake tashi.
Tunda Allah shiga ta malam, idan ka kalla ai wanda ya mara magana ɗaya daga cikin ƙananan ɗalibai a Dutsen Tanshi ya masa wannan saƙon.
Haka ne.
Kuma hankalin sa ya tashi a lokacin da billahi la ilaha illa huwa, ni na hada da rantsuwa ma, shi in ya isa ya rantse babu wani mutum a Dutsen Tanshi kakaf da ya yi magana Injiniya Harun yi wannan maganar, amma ta da alkalmi saboda ba mai gaskiya ba ne, hayaki ya kai kuma ya fito da shi.
Wallahi haƙi aka yi, ba wanda ya yi wannan magana in ba abin din ba.
Shi kadai ne yayi. Shi kadai ne yayi, amma hankalin sa ya tashi saboda bai da gaskiya.
Shi kaɗai ne. Wallahi hankalinsa duk ya tashi.
To kaga babu wani malami da ya kula shi, kuma ai ya sha mai tahaddi, ai ya fito rantsuwa ya ce in ya isa shi ma mutum yi kuma su ce amin, amma me yasa bai fito ya ba?
To. A to lallai akwai matsala kenan.
Ya jefa mai tahaddi, ai ya kasa ansawa.
Okay, ya jefa mai tahaddi.
Eh, sun da dama ai kamar da suke faɗa, ni da cewar ban san faɗi wani unity, ai su da a wannan su ɗauke ta shago ne na hanyar samun kuɗi a wurin su.
Subhanallah.
Sannan abu na ƙarfi, malam, shafin su ya mutu, don tunda ba ni kaɗai ba ne, kar in ce ya gurin ni kaɗai.
Na'am. To watan shafin ma
Shafin sa ya mutu, sunansa an manta sunansa, to ina zai taɓa hankalin mutane ya dawo kansa?
Okay. To kaga kenan ma ashe ma ba don Allah ma ake abin ba kenan.
Ba dan Allah ke ba neman
Dan shafin ka ya ɗan yi sanyi shikenan kuma bari ka yi abin da zaka ja hankulan mutane kanka. To ai kaga wannan ko ai an sake layi. Wal iyazu billah. To Allah ya sa a gyara gaskiya, in dai hakan ne, in ya tabbata hakan ne, to Allah ya sa ya gyara.
Amin ya Allah, amin ya Allah Sheikh.
Allah ya saka alkhairi, muna godiya Sheikh.
Sheikh, Allah ya saka, Allah ya kara maka
Amin. Ina ganin muna da matsalar network ne wallahi, kuma ga ma muryan kaman bayya fita. Eh, amma dai bari mu gani in nan da minti 1 zuwa 2 in akwai wanda ya shigo, to in ba wanda ya shigo kawai sai mu datse insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Amin Allah, barakallah.
To. Ga wani ba Allah na ga kamar ya kira su biyu. Bari mu abuna ɗinsa. Bari mu kira shi. Haka kamar ya kira. Indai an bugo ɗin an samu shiga. Ina so ne a taimaka a gaya mana an fahimci akwai matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallah, ina gajiya?
Hello, ina yini kuma malam?
Alhamdulillah. Daga ina ne?
Daga Burkina.
Daga Burkina. To, ya Burkina Faso?
Burkina Faso. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, a gurguje da yake network ɗin babu kyau kuma ban sani ba. Eh, amma kuna jin sauti wanda ya sauka yanzu nan, kun ji abu na ɗinsa? To Allah, bismillah, a gurguje saboda time ya tafi malam, me ya ka ce, me ka fahimta?
To, mun fahimta ta
Kama fahimtar kama daman kai baka ma gama ya kamata ma ba su amsa ba, kawai a bar su je su yi ta yin abin su, ko a bar shi je ta yi tunda yanzu dai shi ya fito.
Tunda butulci ne suka yi ma malam, kowa ya shaida sun yi mai butulci, kuma har yanzu ba su bari ba, suna bayan shi, su dai suka sani.
Har yanzu sun masa butulci kuma har yanzu ba su bari ba, musamman ma shi dai da ya fito a yanzu.
Ba su bari ba, to kuma ba su iya malam Allah ya ji kansu.
Amin summa amin.
Allah ya ji kansu.
Amin summa amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin summa amin. Amin summa amin. Muna godiya sosai
wallahi. Abin da suka bari baya Allah ya fake.
Amin summa amin. Amin summa amin. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum.
Amin, amin, amin.
Allah, mun ba da namba da za a kira banda wancan namban. Mun riga mun ba da namba 080 32 82 30 20. Allah, duk wanda zai kira ya ƙoƙari ya kira wannan 32 82 30 20. Don Allah shine namban kira din. Kuma WhatsApp ne kawai. Eh, WhatsApp ne kawai. Ina ganin saboda lokaci ma kamar za mu abu nan, dan muna so ne al'umma su ba mu abin nan, su me suka fahimta ne, meye matsalar Alkanawi da Dutsen Tanshi ne. Dan abin da muke so mu ji kenan. Kaga in har Dutsen Tanshi na da matsala da shi, to sai ta gyara. In ko bata da shi, shi yake da matsala da ita, to kaga shi sai ya je sai ya gyara. Amma tabbas ba mu nufin kowa da sharri ko cutarwa. Kuma mu ba mala'iku ba ne, ba ma'asumai ba ne. Lalle za a iya samun kurakurai a lokacin da aka kuskure, ba laifi ba ne a mana gyara. Amma a zo a jahiltar da mu, a wautar da mu duka, bana ganin ko a ido kawai in aka kalli mutanen Dutsen Tanshi za a ce wai Sani Alkano ya fi su wayewa. Bana wannan tunanin gaskiya. Ballantana kuma a ce wai har shi ne zai iya ce musu wawaye jahilai. Kuma muƙabala manhajin Ahlus Sunna in ba ya zama dole ma ba a yin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna program, bismillah. Assalamu alaikum. Na'am. Haka muna so ne duk wanda zai abin nan ya shigo ya gaya mana cewa eh, a'a, akwai matsala, ba matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna program, ban sani ba ko malama ta ji abin da muke tattaunawa.
Eh.
To, bismillah, akwai gudumawa?
Eh.
To, bismillah. Assalamu alaikum.
Ni gaisuwa zan fara kaiwa kawai.
Na? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tattaunawa ne akan matsaloli da suke faruwa wanda Alkanawi, Sani Alkanawi yake tasowa ya zo ya ce duk 'yan dutsen tanshi jahilai ne, wawaye ne. To muke cewa shin Yawwa, ba jahilai ba ne ko?
Ba jahilai ba ne. Oh, duk masu ilimi ne.
To amma shi maganarsa kenan a wani mizani za a ajiye ta? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muka ce to yanzu shi da yake faɗin cewa su jahilan nan ne, wawaye ne, bai kai ba su kai ya tattauna da su ba, wanda ni na a iya ilimi na ma in ba wai ya manta ba ko wanda suke bibiyan su ba, akwai lokacin da ke program ne mudakala ma yace babu abu, na kawo masa abu na ce ƙarin bayani ya sauke ni. To amma ya ce ba mu isa mu yi mudakala ba, shi in ya zo karatu yake yi, amma malamin mu in mun isa mu fito mu yi karatu. To muka mai wacce kaman ba majal ne ma na karatu ba, domin mutumin da ya zo yake magana akan wane ya ce ya karɓi sunna, kuma ka zo ka ce to wai lalle sai dai in shi wannan malami ya fito ya yi bara'a da shi, duk da ya ce ya bar ɗariƙa ko ba da me ya faɗa, ai ina ganin cewa za ka kyauta mai so karɓe shi. To sai ya fito ya ta kawo mujtahidi, ya ce wai malamin mu ya ce wai Muhammad Muhammad mujtahidi ne. Ban sani ba Hajiya, ko kin taɓa jin da malam ya ce lalle Muhammad Muhammad mujtahidi ne?
A'a, ban taɓa ji ba. To amma dai ni yanzu ina so ku haɗa kanku ne malaman suna baki ɗaya. Da dutsen tanshin da su waɗanda alkanawin dan kusan mu ne jahilai a tsakanin ku. Ku malamai
Ko din ma ba jahilan bane ai. Mu din ne dai jahilan a wajensa, amma ku kan ai ba jahilai bane.
Yanzu dai ku haɗa kanku yanzu malaman, matasan malamai, ku haɗa kanku da yan dutsen tanshin dan ina duk malaman sunna. Saboda a yanzu hakan nan gaskiya mu kiye sun buɗe sun sa mana ido, mu yan ahlus sunna. Kamata ya ku shirya tsakaninku.
Na'am.
Dan Allah.
To Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana. Mu muna shirye duk wani wanda yake bin tafarkin ahlus sunna wal jama'a. Muna son sa kuma muna so mu abin da ya zamanto mun yi shiri da shi. Allahumma sai dai in shi ne kawai wanda yake ganin cewa kamar ba zai iya tafiya da ƴan dutsen tanshi ba, to shikenan. Amma insha Allah mu ba mu wanda muke da wani kulli da shi, muna son kowa in dai ahlus sunna ne.
Mu yan dutsen tanshi ne da muna daga muna yan dutsen tanshi da muke na ƙasan waje.
Na'am.
Mu muke mu yan dutsen tanshi ne amma a ƙasan waje muke.
Na'am. To Allah ya saka muku da alkhairi.
Yawwa, to ni Amin.
Duk abin da suke faruwa mu makaran kanmu ba ma jin daɗi, mu da muke Najeriya din ba ma jin daɗi, don kamar ba ma mantawa shi malamin ma kusan shi ya tattaro su ya haɗa kansu. Da wasun su ma suna gaba da juna, ba sa magana da juna, amma ya tattaro su ya haɗa kansu. To amma sai kuma gashi abin da yake zo yake faruwa, shi ya zo ya bauɗe yake ta
To yanzu kaga da yake malamin ku ne haɗa ku. Ya kamata yanzu kuma ku haɗu ai ku haɗa kai ya zama kuna shiri.
To Allah ta'ala ya sa ya fahimta, kuma Allah ta'ala haɗa kawunan mu bisa kan gaskiya.
Amin. Amin. To mun gode ba da sai an jima.
Muna godiya yawa, sai an jima. Ina ganin dare yayi, in dai babu wani wanda ya shigo, ina ga kamar zamu dakata, don gaskiya akwai matsalar network. Akwai matsalar network. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Na'am, kuna tare da Musa.
Musa daga ina?
Daga Makurdi Local Government, daga Makurdi, Benue State.
Ok, daga Makurdi, Benue State. Muna magana ne akan wai shin Ka fahimci akwai matsala tsakanin Sani Alkano da mutanen Dutsen Tanshi? In ka fahimta, kana ganin menene matsalar? Kuma ta ya za a gyara ta?
Eh, ni abin da nake so na ɗan tsokaci a kai, malam.
Na'am.
Dutsen Tanshi Majalis, muna dai fatan Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Kamar yadda malam ya gina ku, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Amma ni na fi so, malam, da kun kawar da kai game da shi, domin bai ma kai tsaya ma a zo ana ta magana a kan shi ba, kamar an ƙara mar girma ne. Ku yi banza da shi, ku yi kamar ba ku ji ba, a ci gaba da karatu kawai.
Wato mu ƙyale shi kawai, duk haushin da zai yi kawai mu ƙyale shi, mu ci gaba da abin da muke yi.
Yawwa, a ci gaba da kar ma a yi kamar ba a san yana yi ba, a rabu da shi kawai, a ci gaba da karatu.
To, wala malam, insha Allah ko za mu ɗau shawarinka insha Allah. Dan daɗin ma kawai mun ma fita har kansa. To amma yau ɗin ma ni abin da ya sa ma na ce bari in abin da sa na fahimci kamar ni na tsole masa idanu. Duk lokacin da sai ya ce Ali,
Amma ai kai din kai ne jagoran namu, kai muke
sai ya ce Ali ya ce kaza, kuma ni abin da ma nake roƙonsa, waɗannan ababe guda biyu da tuhumce da su, yana so da Allah ya fito ya sa wa mutane yanda na fito ne maganan, saboda ka san ɗan adam, idan har na fito na mai yawa, na zo na mai wannan zargi ɗin cewa yana murna bayan rasuwan dakta, kuma na ce yana murna da rasuwan dakta, kaga ai ban kyauta masa ba. Amma abin da na sani, lokacin da dakta yana da rai, da a lokacin dakta, lokacin yanda yake ta hujumi dakta, dai so a ce dakta ma ya rasu, saboda irin mutumin da har ya zo ya ce maka kai da awan annabtaka, ai yana so ne halatta jininka, domin ba wanda zai fito ya ce shi annabi ne a yanzu face jininsa ya halatta. To kaga yana so ya halatta jinin malamin mu a lokacin da malamin yake da rai, amma bayan rasuwansa sai ya ce na fito na ce ya yi murna da rasuwansa. To da Allah ina so ya fito ya sa ma jama'a, kuma ya zama da cewa eh, wannan magana ta tabbata bayan rasuwan dakta din ne na yi ta. Wallahi alazim zan janye ta saboda na san ban kyauta masa ba. Haka nan kuma magana da ta biyu da ya yi ta, da yake cewa wai na ce wai akan malamin mu da mu zagi kazan kowa. To wannan dala ina so ya fito ya danna ita ma, saboda abin nan mu tabbatar cewa na yi ba za mu ɗaga ma kowa kafa ba daga yanzu, saboda mun san suna da malamai, ba mu fita muna zagin malumansu, amma su su fito su ta kafa kyamara. To muka ce to mu ma duk wanda ya yi mana ba za mu sake ɗaga kafa malaminsa ba. To amma fito ya ce na ce wai ba da mu ta za mu ɗuɗɗura a sharmawa ne, za mu yi zagi malami. To wannan abubuwan da Allah yana so shi ma ya ɗan fito ya ɗan danna. Ni duk in har ya danna su zan fito in janye maganganu na, saboda na san wannan kuskure ne.
To wannan kan ai shi ma magana ne wanda ba shi da tabbaci, ba shi da hujja. Kawai dai shi yasa ai nake so a rabu da shi din kawai, a rabu da shi a ta karatu kawai. Kowa ji magana ma san ƙarya ne, ba ka faɗa ba tunda ba hujja.
To mun gode aka maka Allah, Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khair. Ha. Zakan fa ina ga kamar ya kamata mu abin nan, lokaci ya ja sosai. Wannan makasudin program din saboda abin da yake fitowa yake faɗi ne, mu kuma muka ce abin da ya sa muka masa magana muka kula shi saboda yayi sharri da kazafi malamin mu, ya ce malamin mu ya da awan annabtaka, wanda kuma kowa ya san cewa mutumin da yake faɗa da shirka, yake faɗa da bid'a, yake faɗa da wannan ababe na ababen yan bid'a, yan ɗariƙu da sauransu, masu kai waɗansu shehunansu matakin Annabi sallama, kuma a ce wai shine zai zada awan annabtaka, muka ce wannan kamar hankali ba zai kama ba. To wannan abu na farko kenan. Na biyu kuma, Muhammad Muhammad da shi Dr. Husaini, ai mun fito musu martani, mu ma mun fito musu martani kenan. Kaga ashe mu ba bayan ƙarya muke bi ba, ba bayan ƙarya muke bi ba. In shi malamin mu ya kyauta musu zato lokacin ba su fara abin da suke yi a yanzu ba, to bayan shi kuma da suka ci gaba da abin da suke ai yanzu, kaga mun fito mun musu martani. In suka fito suka yi a rubutu, mu musu a rubutu. In suka fito suka yi da baki, wasu mu fito su musu martani. Don ba wani ba zama ce ta haɗin baki ba, a'a, duk wanda ya kuskure kawai za a fito a gaya masa. Wannan shine. Kuma lallai tabbas abubuwan da Muhammad Muhammad da Dr. Hussaini suke yi a yanzu, kowa ya sani ba manhajin sunna ba ne. To inda ku kun san su, dakta ai bai san su ba. Kaga bai kamata ka fito Ka zargi dakta akan cewa yana ɗaure musu gindi ba. Da bari za ka yi sai sun yi abin da suke yi a yanzu a lokacinsa, sai kuma kaga ya ja baki ya yi shiru, nan sai ka zarge shi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin kamar wannan kwamitin shi na ƙarshe da mun ɗauka insha Allah. Lokaci ya ja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala ya an wani lafiya.
Akar makalla, ina gajiya?
Da fatan dai an lafiya.
Alhamdulillah, da muke magana kuma daga ina?
Da Rabi'u Abdu daga Gani.
Na'am?
Rabo Abdu daga Galmi, Nijar.
Okay, daga Nijar, Rabu Abdu. To Malam Rabu Abdu, ya Nijar?
Da dama, alhamdulillah. Mun gode Allah.
Yawa. Ka a gurguje ka dan ji abin da muka dan tattauna kuwa?
Eh, to gode dai na shiga na ba mu ce.
To daman dai maganar da muke yi kullun, Alkanawi in wani ya dan taba shi sai ya ce wai turo shi aka yi. Kwanan nan akwai abin da yayi, wasu suka ga cewa abin da yi bai dace ba, kuma dukanmu ne muke ganin abin da yi bai dace ba, amma ba mu ce komai ba. Wani ya fito ya masa martani sai ya ce cewa wai turo shi aka yi daga Dutsen Tanshi. Wanda kuma kaga bashi da hujja. Zan iya maka rantsuwa da Allah, wallahi alazim, duk Dutsen Tanshi babu wanda ya san lokacin da wancan bawan Allah ya masa wannan magana. Duk Dutsen Tanshi babu wanda ya sani, amma ya ce turo shi aka yi. To sai muka fahimci kamar fa akwai matsala tsakaninsa da Dutsen Tanshi. Dala ku da haka muke ganin wai shin me kuke ganin Dutsen Tanshi ta yi ma Alkanawi ne da ya sa Dutsen Tanshi a gaba? In kuskuren mu ne za mu gyara, in ko nashi ne kaga ya rage masa, in ya gyara ohonsa.
Ni da na gaskiya ban sa matsalar kamar Alkanawi da Dutsen Tanshi ba, tunda yan gwangadi ba tun lokacin marigayi baban Dr. Idris.
Na'am.
Cika waɗannan abubuwa.
Yake haka ne yake wannan
Mu gaskiya ba mu san ko ni ya matsala ce da Dutsen Tanshi, kuma ai Malam Harun na ƙwace ko.
Na'am.
Wanda sun kai mai rai.
Na'am.
Dan na dan saurari magana da Malam Harun yayi.
Na'am, okay, shi ma ya fito yayi magana Malam Harun din kenan.
A'a, na ban sani ba dai ko bisa da kadiya na ko na da ka da har Malam Harun yana magana bisa da group da ni.
Na'am. Ka saurari shi Malam Harun din kenan, shi bayanin sa. To ina ganin yanzu kam dare yayi. Assalamu alaikum, aka makalla.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum assalam.
Da ne na saurari Malam Harun na da so ya kasancen kama Alkanawi ya yi zancen kama irin kamar shi Alkanawi kun san shi da sa kamar content ko na wani ko na abin ga wajen haraka bai da kuɗi.
Na'am.
To shi na da ne saurari Malam Harun Asalafi yana yi mai abin ga irin raddi da ni yana shi ma kamar yana son ya zarge kamar Malam Harun da irin wannan.
Haka ne.
To sai na Allah ko kan haka nan na kan Malam Harun ya mai raddi sai zaka shi kuma ya abin ga da Dutsen Tanshi.
A'a, watan ni ban ma ji na Malam Harun ba har yanzu. Shi na Alkanawin ne da na ji da ya zo buɗewa ga wanda ya taɓa shi, sai ya zo kuma sai ya sake fara cewa ni suna na ya fara kira cikin ƙasar ɗinsa. Sai ya kira ni, ya kira suna na ya ce wai na buɗe baki na ce wai lokacin da malamin mu ya rasu na ce wai ai yayi farin ciki da rasuwan malamin mu. Shi yasa ma yan Dutsen Tanshi kaza kaza ya ta faɗin maganganun da ya saba faɗi na jahilai wawaye, ya ta faɗin wannan. Na biyu kuma duk abin da ya taso sai ya nuna cewa a ai mu jahilai ne ba na mu duk cikin babu wanda ya kai tattauna da shi. Eh, babu mai ilimi a cikin mu, ba wanda ya kai tattauna da shi. Kuma a cikin mun nan akwai wanda yana da digiri 3, banda shi daktan fa da ya tafi. A cikin mu akwai mai digiri 3 akan a ɓangaren abin da shafi addini. Akwai masu biyu, akwai masu ɗaya. To amma duk da haka yanzu a jansa mu yara ne, wanda kuma na san Alkanawi bai girme mu ba. Alkanawi bai riga mu fara karatu ba. A Alkanawi abin da ya fi mu shine ya fi mu fitowa ya ta muƙabala a social media, wanda mu kuma a fahimtar Ahlus Sunna jama'a, manhajin Ahlus Sunna jama'a ba a muƙabala irin wannan yanda yake yi, sai in abu ya kama dole.
To kaga shi a wajensa yi wannan muƙabalar ita ce yayabin nan shine ilimi. Mu kuma a wajenmu karantarwa ne ilimi, kuma ka karantar a fahimci karantarwarka a kuma yi aiki da abin da karantar. To shine ilimi. To amma Allah ta'ala ala wa alam, shi dai yana ganin cewa kamar mu jahilai ne, mu wawaye ne, shine kadai mai ilimi. To ba san laifin da muka masa ba, shi yasa muke cewa ba mu shawari, in har akwai laifin da muka masa mu za mu gyara, in ko babu to ya je ya ta yi, mu mun bashi da fitowar rana da faduwarta insha Allah ta'ala.
Shi dai kuma da abin da kuma shi haka kamata na a san ma ya ta kuki.
Na'am.
Eh, to yana abubuwa ne kamata ne yana maganganu ne kamata na ma a zan ta mutu ne a kawar da shi.
Na'am, a ƙyale shi kenan kawai, in ya fito yana maganganu kawai a ƙyale shi.
Kwarai da ni kuma malam yan ba ma yanzu da ne kuna zan san masa da ni na mace da shi wallahi.
Wallahi ni ma da na mance da Alkanawi, wallahi na mance da shi wallahi. To kawai na zo kawai ne sai na ga bidiyon sa, amma ni ma na dan manta da shi wallahi. Na manta ma ban ce masa ma ya jiki ba, dan na ji an ce an masa aiki, na ji ya faɗa. Muna da Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah sa yi aiki a sa'a.
Amin ya hayya kai, amin ya rabu.
Masha Allah, to muna godiya, Allah ya shiga fata, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin, to yana muku.
Yawa, ina ganin za mu tsaya a nan gurin. Muna gaishe shi bisa ga aiki da aka masa, rashin lafiya da ya samu kansa ciki. Allah ya sa an yaki a sa'a. To za mu tsaya a nan gurin, abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda kuma muka yi kure Allah ta'ala ya mana gafara, ba da gangan muka yi ba, sai dai mun yi bisa rashin sani. Allah ta'ala haɗa kan ahli sunna wal jama'a. Ina ganin wannan zai zama na ƙarshe gaskiya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na muna tare da wa?
Ya Sheikh, barka da dare, sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
To Malam Ismail ya Abuja?
Alhamdulillah.
A gurguje dan minti ɗaya da Allah, muna so mu tashi, me za ka ce?
To ya Sheikh, ni na so in dan yi tsokaci akan wannan abu da ya dan taso wanda shi Alkanawi yayi.
Na'am.
Wanda har yake jingina wa yawa a gurguje, wanda har yake jingina wa injiniya wannan wai ya sa account number.
Na'am.
A gurguje, farkon lokacin da injiniya ya buɗe wannan group ɗin tattaunawa ta addini, an buɗe wannan group ɗin ne domin a riƙa tattaunawa ne akan matsaloli na addini, wanda ke da wata matsala ko ta tambaya ya yi magana, wanda ya sani ya bashi amsa.
Na'am.
Farkon wannan group ɗin dan haka aka buɗe shi.
Na'am.
Kawai wata ran sai Alkanawi ya kira ni akan cewa wai injiniya ya buɗe wani group, ya ga ina cikin admin.
Na'am.
An zo an sa wani account number nashi.
Na'am.
Ana neman kuɗi da shi.
Na'am.
Sai na ce mai to gaskiya ni ban sani ba. Ya ce ya kira injiniya, injiniya bai saurare shi ba. Sai na ce mai bari in je in duba. Da na je na duba, na duba ban ga komai ba, domin dama injiniya ya gargaɗi cewa da Allah duk wani abu wanda bai shahi addini ba idan an kawo mu riƙa cirewa, saboda ya mana admin ne dan shi abubuwa sun masa yawa.
Na'am.
Muka ce insha Allah. Kuma a group ɗin nan a haka ake tafiya, duk wanda ke wannan group din a wancan lokacin tun 2000, tun yaushe ne aka yi abin an daidai.
Na'am.
To duk wanda ya yi a group din ya san duk lokacin da aka turo wani abu wanda bai danganci addini ba akan cire shi.
Na'am.
To na yi mamaki ma a wannan bidiyon a ce wai an turo wani bidiyo na wata mata an sa wani akawun Abdullahi Muhammad Abdullahi waye ne, ba mu san da shi ba. Sai na ce mishi ni ban gani ba.
Na'am.
Sai ya ce bari ya turo mun. Ya tafi ya je ya screen recording na group din, yana ta tafiya yana ta tafiya, sai ya turo wani bidiyo.
Na'am.
Ana begging ɗin, ana nema ma wata mata gashi nan da 'ya'yanta. Yanzu haka ina da bidiyon da ya tura mun.
Na'am.
Sai na ce mishi to gaskiya ni ban gani ba. Ya ce to in ta tafiya zan gan shi. Da na ce sai na ga wannan bidiyon.
Na'am.
Da na ga bidiyon sai na ce mai eh na gan shi. Sai ya ce to wannan wanda ya tura wannan bidiyon wanda ya taɓa sawa ne aka kama. Har yayi mai bidiyo yana sa account ɗin shi yana neman taimako ne, shi ne ya tura wannan bidiyon. Sai na ce mai to ni ban da namba shi. Sai ya ce bari ya tura min nambar. Sai ya tura min nambar, sai ne saving ɗin nambar. Da na saving ɗin nambar sai na ga wani sunna waye waye, sai na je sai na cire shi daga cikin group ɗin, kuma sai na goge bidiyon.
Na'am. Na'am.
Sai na yi ma Alkanawi voicing. Yanzu haka komi da komi maganganun da muka yi da shi yana nan. Na ce mai to wannan mutumin mu ba musamman ya turo wannan abun ba, Kuma kai shi Alkanawi yana cikin group ɗin. Domin lambar da ya kira ni da ita da ne sai na ga ashe shi ma yana cikin group ɗin.
Okay, shi ma karan kansa yana cikin group ɗin.
Yana ciki. Kaga kenan wannan ya nuna cewa ta hanyar da Alkanawi ya biya shigo group ɗin, shi ma wancan mutumin ta hanyar ya biya shigo group ɗin.
Na gane.
Ko kuma shi Alkanawin ne ma ya yi amfani da wata namba, tunda zargi ne. Ya tura wannan, ba wani mutum bane, tunda idan har ya san wannan, ya ce a lokacin ya gaya mun, ya ce mutumin yana amfani da nambobi da yawa. Nambobi sun kai shida, yana a group a group. To dan Allah idan malam, idan ba wata manufa yake da ita ba, mun yi wannan magana da shi, ya sani, ya san mutumin, shi ya ce mun mutumin ne ya turo bidiyon yana amfani da shi, kuma ba nan ba Alkanawi
Kuma ga ya zo, kuma ya zo yana abin nan, yana tuhuman injiniya.
Kuma yanzu da ya tashi sai ya zo yana tuhuma injiniya. Wannan abu na rantse har ga Allah, Alkanawi ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin malamin addini mai karantar da sunna zai iya irin wannan munafancin ba. Wallahi Alkanawi bai cancanci ya karantar da addini ba, saboda har ga Allah ni wannan abu mun yi da Alkanawi da shi, na rantse har ga Allah ni wannan abu da malami yayi, wannan abu wallahi har duniya tan ba abin da zai gaya mu in yadda da shi.
To Allah ya sauwaƙe shi injiniya, in ba laifinsa Allah ya bashi mafita.
Injiniya ya shek, injiniya bai da laifi. Ni Alkanawi mun yi wannan magana da shi, sannan ya ce sun yi waya da injiniya. Ni ba yanzu haka ko har bidiyon ma injiniya ma bai da bidiyon. Ni na tura injiniya na ce kaga bidiyon da Alkanawi ke complain a kan shi.
Subhanallah.
Ni ma ne tunanin ban da bidiyon injiniya, wallahi ko bidiyon bai da shi. Ko Alkanawi da yake cewa zai yi
Amma kaga ya fito yana cewa ai dukkanmu kaza ne, mu ne sai mu zo mu yi ta neman kuɗi. Dukanmu yake cewa muna sa account number muna neman kuɗi, inda shi ne aka same shi da kaza. To ai shi kan mu mun sha gani ya sa account number, yaushe ma da mu fito mu tsaya mu ta ɓata lokacin mu? Amma kaga to yanzu na Harun din ma kenan ma yana da masaniya wanda ya yi masa haka, amma kuma ya zo saboda ɓata suna, hala ya ji haushin abin da injiniya ya masa, watan bari ya bi wata hanya ya huce haushi, wanda kuma musulunci ba haka yake ba. Musulunci ba haka
yake ba. Yana da masaniya shi. Kuma shi Alkanawi idan ya musa wannan abun yanzu sai ya fito ya karyata maganganun da ya mun ta voicing, duk suna nan, bidiyon da ya tura duk suna nan, da mu yanda ya ce mun wannan voicing ma ya mun, Allah ya sa ba waya muka yi ba. Voicing ya mun yake cewa wannan mutumin shi ne na taɓa sawa aka kama, dama yana amfani
To ka gani, tsakani da Allah mutumin nan kai har kun saba samun matsala da shi, ka sa aka kama shi, kuma yanzu ka zo ka ɗauko wancan ƙadiyyar ka zo ka ɗan fara ta kuma da abin da shafi injiniya Harun. Ai wannan ba adalci bane in dai haka ne abin ya faru. In har haka ne abin ya faru, ba adalci bane gaskiya.
Haka ya sheka, wallahi tallahi abin da ya faru kenan. Allah ya sa in ya karyata akwai maganganu, kuma zan tuttura ma ka gani. Zan tura maka gani tunda magana an yi ta air, zan tura ma dan ka zama shaida. Sannan abu na ƙarshe ya shiga, ni har yanzu abin da ke bani mamaki da su Alƙalai, wai me yasa duk irin manyan malaman da muke da su a ƙasar nan, idan ɗalibin su ko mai nasabta kansa da su ya yi wani abu da ba daidai ba, ba za su inkarin malamin nan ko majalisin shi ba, sai ma ɗaliban
Wallahi abin da yasa ya shek, abin da yasa mu ma muke magana kenan shine sauran malaman nan su ma'asumai ne, ba sa kurakurai, ɗaliban su ba sa kurakurai. Ya ta fitowa ya zo ya kafe su, in kaga ya fito ya kafe fa, ya fahimci kawai kai in ma dakta ne, in ma kai ɗalibin dakta ne, in ma dakta ya aminta da kai kuna kyakkyawan mu'amala, to sai ya zo ya kafe ka. Shi haka yake yi. Amma in har ba haka ba, to ba zai taɓa fitowa ka bal in ma wani magana akan ka zai ce ba daidai aka maka ba. Kuma mun gode ma Allah, ai rashin sani ne. Shi wanda ya magana a kansa ai ɗalibin majalisin dakta ne, ɗalibin dakta ne wanda yake cewa ba a mai daidai ɗin ba, ɗalibin dakta ne kuma babban malami ne mu a wajenmu, ɗalibin dakta ne. Kai aboci in akwai sanannun malami matasa daga shekara 40 zuwa 50, in ka samu mutum 10, to a cikinsu za ka samu uku ko huɗu ɗaliban dakta ne, ɗaliban wannan majalisin ne. Kaga ashe majalisi ta albarka. To amma shi sai zo ya dinga zagin majalisi, a'a ai ba abin da ake koyarwa sai kaza sai kaza. Wallahi alazim a Bauchi manyan manyan maluman nan wanda ba su ci 40 zuwa 50 ba, wallahi yawa yawancin su ɗaliban wannan majalisin Dutsen Tanshi ne. Amma shi bai sani ba, amma shi bai sani ba. Haka Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, shi kuma Allah sa ya gane.
Amma mun
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Na ga wani ya cewa kamar a bashi number. Ɗazu na faɗi number, na ce 080 Wani gashi nan ina jin ko Akitatta Yahaya Abubakar wannan Bakari, number shine 080 32 82 30 20. Number kenan 080 32 82 30 20, number kenan. Amma duk da dai lokaci ya ƙure, muna so mu tashi. Dan daman ba wai zama ne na raddi ko martani ba, kawai tambaya ce me aka fahimta, wace matsala ce tsakanin Dutsen Tanshi da Sani Alkanawi. In matsalar na Dutsen Tanshi ne, mu za mu gyara. In ko matsalarsa ce, in Allah sa ya gyara shi kenan. Tare da cewa an samu wata bayar Allah ta ce haɗin kai yafi komai, kuma haka ne. Wannan nassi na Alƙur'anin Allah subhanahu wataala da kuma hadisan sallama da suka tabbatar cewa haɗin kai shine abin da yafi. To Allah ta'ala ya haɗa kan al'ummar Annabi sallama, musamman ɗaliban ilimi da ma malumanmu baki ɗaya. Allah ta'ala haɗa kansu ga baki ɗaya akan gaskiya. Allah sa da wanda yake a bashi nan nan dan daga shi gaskiya yanzu kan za mu tafi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Ali.
Akramakallah, da wa muke tare?
Assalamu warahmatullah. Kana magana da Mustapha Abu Albani da Gombe.
To Malam Mustapha, ya Gombe?
Ya Gombe, alhamdulillah malam, ya harkokin da'awa?
Alhamdulillah. To da Allah Malam Mustapha, a gurguje, wallahi mun ja lokaci sosai, da Allah me zaka ce a gurguje?
Oh, Allah sarki. Dama dan tambayi da zan yi shine akan maganan Alkanawin da ake ta fama. Wato malam, na jima da fahimtar Alkanawi yana da mummunan hasada ne zan ce ko baƙin ciki dangane da
Dangane da
Kawai dai ni ban taɓa fitowa ne rubutu kai ba ne ko na
Na'am.
Yanki. Yawwa, to amma wallahi mutum ne wanda yake kuma bai da kunya. Yanzu kamar Injiniya Haruna Adam a
Na'am.
Dan yayi maga ka duba da yake jingina shi yana ta yi surutu.
Haka ne.
Akan abun.
Haka ne. Ko fa bayan ya ci masa mutunci, ya walakanta shi, amma yana cewa a'a, ai shi ba wanda ma ya sani sai yanzu. Kuma cin mutu haka fa yake yi, ko madaktan haka yake yi, ya fito ya zazzagi dakta, amma ka samu marasa tsoron Allah mabiyansa sai ce to ai mu ji zagi ba, amma fa dai fito ya ce dakta ai ɗabi'arsa kawai gulma ne, ɗabi'arsa ba karatu ba ne, ɗabi'arsa kaza kaza ne, wai amma duk a gurin su wannan ba zagi ba. Nan da inda za ga malamin su ko iyayensu ba za su ji daɗi ba, za su ce an zage su.
Wallahi to Malam Ali, ga wani abun mamaki ma.
Na'am.
Da Malam Bako Tore ya fito ya yi wa Malam Ahmad Tijjani su guruntun gyara dangane da lafazin da ya faɗa.
Na'am.
To amma wai sai ya zo shi kuma ya kafa kyamara yana cewa Bako Tore wai in zai yi raddi wa irin su Malam Tijjani kiransa za yi ta ƙasa. Na ce wato saboda shi yana cikin ƙungiyar Izala kenan ko. Amma Dr. Idris, ka kafa kyamara ka dinga cin mutuncinsa, baka kira ta ƙasa ba bayan kana da lambar sa.
A to yana da nambar sa, amma ya kafe shi ya ci mutuncinsa, har ma ka tambaye shi aka ce masa me yasa ba ya ce bace wai ai kiran ma ba dole ba ne. Kiran ma ba dole ba ne. Amma kuma ga yanzu kai wato son zuciya ce, Allah ta'ala ya sa ya gane. Muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. To ayi haƙuri, za mu tsaya a nan gurin insha Allah ta'ala, sakamakon dare yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Shi kuma Sani Allah sa ya gane. Allah ya sa ya gane, Allah ya sa Sani ya gane. Allah ya sa Sani ya gane. Gaskiya wannan numban anya ba zai haƙuri ba kuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ba muke tare wallahi har da mu rufe ne.
Ok, sunana Yahaya Abubakar Bakari ne wanda nake magana a comment section akan number.
Okay, yawa da kace a baka number Jamil, na yi to na yi murna kuwa gaskiya da ka samu ka shigo. Na'am, bismillah. A gurguje saboda lokaci ya ƙure.
Daga nan Lagos.
Okay, to alhamdulillah, ya Lagos?
Ah, masha Allah,
Allah ya ci gaba da tsarewa. Na'am, me a gurguje malam ya ake takta, me zaka ce?
To, ni a wannan ce wallahi dai Alkanawi dai in bai wasa ba dai zai mushi da bakin cikin Dutsen Tanshi.
Gaskiya akwai alamu sun nuna.
Da to akramakallah,
Ina alaka dan Malam Harun ya masa magana ce wai an turo shi daga Dutsen Tanshi.
Ka gani, wallahi wannan magana ita ta fi ban mamaki ma. Wai an turo shi, to yanzu zai iya rantsuwa cewa turo shi aka yi. Amma shi fa Harun fa, wallahi akar makalla, Harun yakan iya fin wata 5, 6, 7 bai ma dai kududantan shi ba.
To ka gani, to ka gani.
To waye da turo shi?
Wallahi na yi abun nan. Kai, wallahi ni na ɗauka ma ai Alkanawi, Allah ji gan da tauhidi.
Amin sun amin.
Da tauhidi ya mutu da fushin ya rasu da fushin Alkanawi.
Haka ne, ai ya ma bar shi da Allah ma, yace ba zai yafe masa ba tun da yace masa wai yayi da awan annabtaka, yace za su je gaban Allah, kuma wallahi azum bai yafe masa ba, har ya rasu bai yafe masa ba.
To alhamdulillah. Ai in Allah ya yarda, wallahi alhakin da tauhidi ne ke bin sa. Wallahi alhakin bawon Allah ne ke bin sa.
Insha Allah.
Bai taɓa yiwuwa ka zo ka yi mutum kazafi ba, ka juya mutum magana, wai ka zauna hakika saboda kungiyanci da bangaranci da kuma nuna wani warayan da wani bai da wani amfani.
Insha Allah. Wallahi.
Rantsuwa wallahi kaza, ya ta cewa wallahi wallahi.
Haka ne.
Kaga wannan ba masabi bane na ahli sunna. Wannan kawai wallahi wallahi a karɓar kalla wannan kan ni na rasa ma ni ne wallahi wallahi wannan ya zama wa ahli sunna jarrabawa a Najeriya.
Eh, to ka gani shine jarabawa, amma kuma yake cewa wai daktan ne jarabawa, shine fa jarabawan, amma kuma yake cewa wai daktan ne jarabawa. Kai, Sani yana da abin mamaki, wallahi yana da abin mamaki.
To wai da zai zargi Malam Harun a salafi, shi fa har sunansa bai koma Sani Unity ba. Account ɗinsa biyu biyu, number zai ce ko Unity.
Eh, kuma har yanzu ma bai bari ba, har yanzu ma bai bari ba, har yanzu ma bai bari ba.
To haka ne zai zargi Malam Harun wai yana karɓan kuɗi, wai har yana wallahi. Ai da na ji bidiyon
To ba ma Malam Harun ba ma fa, cewa yake wai haka muke yi, duk ƴan Dutsen Tanshi haka muke yi. Wanda kuma a Dutsen Tanshi, du Dutsen Tanshi, du masu karantar a Dutsen Tanshi, ba wanda yake da wani ɗabi'a. Abin da ya ruɗe shi shine wani abin da ya faru tsakanin dakta da Malam Jamil, wanda kuma inda zaka binciki abin da ka tabbatar cewa dakta ne bai fahimci abin ba. Ai dakta dan adam ne.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, dakta dan adam ne, don haka sai riki wannan yake so yana cewa ai Dutsen Tanshi haka muke. Duka Dutsen Tanshi babu ɓarawo, mun gode ma Allah subhanahu wataala, kuma babu wanda yake ci da yawa da gulman, dukkan muna da sana'a. Malam Jamil da yake kallo, sama da shekara 10 sana'a yake da ita, yana abin nan, yana da shago, yana da makaranta, ba zaman banza yake ba wallahi. Kuma Malam Jamil da yake kallo, Malam Jamilu ya fi ƙarfin naira miliyan 1 ko 2. Kaga shi kuwa ba abin da zai zo ya ce wai dai sa account wai ya nemi kuɗi bane. Da haka wannan kawai ka bashi, yana ta yi ne kawai, yana ta wani borin kunya da hauka ne. Duk ƴan Dutsen Tanshi babu wanda bai da sana'a, dukkan mu karan kaf ba wanda bai da sana'a. Kuma ko kallon mu aka kalli Alkanawi, mun wuce Alkanawi ringa ce mana wawaye jahilai, amma yayi ta faɗa, yayi ta faɗa. Allah ya sa mu dace.
To ai akarmakallahu.
Na'am.
Akarmakalla, wallahi talla akarmakalla, duk wanda malam yayi wa baki, duk wanda datta wa baki, wallahi talla lalata ciki.
Haka ne.
Duk wanda datta wa baki yace musu Allah ya isa. Allah shi ba zai yafe ba sai a gaban Allah. Wallahi ni Alkanawi ma ni na ma manta da shi.
Wallahi azim ka ga ka sa Allah kar makalla maganan ka yayi ɗaya da wani ɗan Gombe. Wallahi ni ma har na manta da Alkanawi. Wallahi har na manta ma da babinsa. Kawai sai na ji kuma wannan abin ya faɗo. Wallahi. To Allah ya sa mu dace. A kar makalla muna muku godiya sosai. Ana Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
To Allah ya taimake ku malali.
Amin.
Kullum muna bibiyan ku, muna bibiyan ku, muna bibiyan karatu, muna bibiyan duk wani abun da yake faruwa a Dutsen Tanshi. Wallahi kamar muna Bauchi ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Wallahi muna muku godiya, muna muku godiya. Allah ya saka. Amin, amin, amin. Yawa, da safen mu. A gaishe da iyalai, a gaishe da iyalai da Allah, a gaida iyalai duka.
Ba za su insha Allah.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.